Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Bangon Duniya. Littafi na uku na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% zan karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai jama'a, a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu a wannan tasha tamu ta Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya shirin da ya gabata in ba ku manta ba. Lokacin da Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana ya shaƙe Sarauniya Za'uma, idanunta suka yi jajir, numfashinta ya fara ɗaukewa, ai sai dakarunta suka kwarma ihu, suka zare takubba, suka tunkaro Sarki Kaushatu a fusace. Sarki Kaushatu ya nuna su da sandar tsafi tare da ambaton wasu kalaman surkulle, take ƙasa ta burma da su, ta shanye su iya ƙugu. Sarki Kaushatu ya bushe da dariya ya ce da Za'uma, "Yanzun nan zan sanya wuta ta ƙone jama'arki a gaban idanunki." Sai ya daki ƙasa da ƙafarsa, take wata shu'umar wuta ta bayyana ta tunkari dakarun Sarauniya Za'uma waɗanda suke kafe a ƙasa. Nan fa suka fara ihu da kururuwan neman ceto. Ko da Sarauniya Za'uma ta tabbatar in dai ta yi sakaci jama'ar ta za su hallaka, sai ta yi kururuwa ta ce da Sarki Kaushatu, "Kai sarkin sarakai, na tuba na bi ka, lalle ni da jama'ata za mu zamo bayinka na har abada." Sarki Kaushatu ya bushe da dariya ya ce, "Wane yaro kuma wane uban yaro?" Ya nuna wutan dan da sandar tsafinsa, take wutar ta mutu, ƙasar ta saki dakarun Za'uma baki ɗaya suka yi baya. Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana, jikan Sarki Kurungu mugun kifi, kada na ganin kai kwana da yunwa. Ko da Sarki Kaushatu ya yi nasara a kan Sarauniya Za'uma da jama'arta, sai ya kalli yaro Kairuf ya ce, "To yaro, ni ne na kasance mai galaba, saboda haka za ka zauna a hannuna tsawon kwanaki 30 a fadata da ke birnin Zuhun." Sai yaro Kairuf ya bushe dariya ce da Sarki Kaushatu, "Lalle kana da ƙarfi, kana da dakaru, aljannu da mutane, sannan kai gagarbadau ne a fakan tsafi, amma kai wawa ne." Sarki Kaushatu ya kwalma ihu ya ce, "Kai yaro, za ka mutu." Yaro ya ce, "Amma sai ka riga ni mutuwa. Lallai ka sani ni Kairuf ba zan taɓa yadda in zauna a ƙarƙashin wani azzalumin sarki ba, mutum ko aljan." A daidai wannan lokacin da wani jibgegen tsuntsu ya yi wuf ya sunkuci Kairuf ya yi sama kayya. Sarki Kaushatu ya kwarma ihu ya cilla wata takobi, takobin ta bayan tsuntsun da masifar gudu kamar walƙiya. Takobin ta ƙure ma tsuntsun gudu, ta kai masa sara, tsuntsun ya kauce, amma a haka sai ga takobin ta sare ƙaton fuffukensa guda ɗaya. Tsuntsun ya kwarma ihu sai ya ɓace a sararin samaniya, inda takobin ta riƙa kai komo a sama ta rasa shi. Dole ta dawo ƙasa. Sarki Kaushatu ya ce, "Lallai wannan koma wane ne ya ja ma kansa da ahalinsa bala'i, ba makawa sai na kashe shi." Ya saki linzamin dokinsa ya yamma yana cewa, "Mazaje, ku biyo ni." Al'amarin tsuntsun nan kuwa bai dira a ko'ina ba sai gaban Sarki Raban, inda yake tsaye a gaban tarin dakaru kimanin miliyan 10. Ya dira a matsayin mutum yana riƙe da Kairuf, an yanke mar hannu ɗaya. Dakaru suka sara mai gina jingina, ya miƙa ma Sarki Raban yaro Kairuf. Sarki ya karfa ya dafa kafaɗar sadaukin ya ce, "Da kyau sarkin yaƙi Kurban, duk da cewa ka rasa wani sashi na jikinka, to ka tseratar da dakarunmu daga azabar mutuwa, domin ba don ka min alƙawarin cewa za ka kawo min wannan yaro ba, to da ko jama'ar birnin Sharkure za su ƙare sai na fuskanci Sarki Kaushatu da yaƙi." Sarki Raban ya kama hannun Kairuf ya kwarara ihu ya ce, "Yaro, daga yau ka zama mallaki na, lallai za ka zauna a fada ta tsawon kwanaki 30." Ya ɗaga murya ya ce, "Daga nan kuma na zama sarkin duniya baki ɗaya." Kwatsam sai aka ji wata murya na cewa, "Kai wawa, lallai ka sani ba za ka taɓa zama sarkin duniya." A tare kuma a lokaci guda Sarki Raban da dakarunsa suka yi duba zuwa inda wannan murya ke fitowa dankali, ai sai suka yi tore dakarun zumunci su 12 a bisa fararen dawakansu. Sarki Raban ya kurma ihu ya ce, "Kai tsinannu, su waye ku da za ku shigo cikin birni na sannan ku ƙaryata ni a gaban jama'ata?
Lallai sai kun gwammace ku mutu a madadin ku rayu. Ya ɗaga murya ya ce, tabbas a bisa shishshigi da karambani taku da kuka yi aikata a gare ni, sai na ɗanɗana muku baƙar azaba. Jaruma Mira ta ce, kai wawan sarki, ka sani sanin ko su waye ba shi da amfani a gare ka. Ka saki yaro ka yi rubuci ga tafiyarsa shine samun sauƙinka kuma zama lafiyarka da jama'arka. Ta ɗaga murya ta ce, idan ko kana so ka san ko su waye, to ka saba ma umarninmu, domin sai mun muku muganyar azaba ta yadda za ku riƙa mutuwa kamar ƙwarin da suka shaƙi guba. Sarki Raban ya fusata, ya kwarara ihu, ya daka ma dakarunsa tsawa ya ce, kai mazaje, ku yanko min kan yarinyar can mai rashin kunya domin ya zamo darasi ga 'yan uwanta. Sama da ƙatti 100 ne suka zaro makamai suka yi kukan kura suka yi kan Mira. Sai ta yi murmushi ta jijjiga mashin da ke hannunta ta kwarara ihu ta tunkare su tana wani ihu, suka haɗu a kai kwaran kwaɗan tashin farko ta soke ƙatti bakwai a tare, ta zara mashi ta hallaka 20. Dakarun suka fusata suka zagaye ta, suka kai mata sara da suka, ita kuma ta wanzu tana karewa game da mai da martani. Aiko da ta yi dariya sau uku a cikin abokan gaba sai ta kashe su baki ɗaya. Ran sarki Raban ya ɓaci, ya kwarma ihu, ya umarci dakaru 1000 da su kama Mira. Dakarun suka yi kowa suka nufi Mira a fusace. Kai rufe ce da sarki Raban, lallai fa ka sani mutanenka 1000 babu wanda zai rayu. Zan baka shawara, ko dai ka tura ɗaukacin dakarunka ko kuma ka miƙa ni gare su. Ko ƙwallonsa sarki bai yi ba inda Mira ta afka ma dakarun nan da wani masifaffen yaƙi, tana kai maza ƙasa, tana sare kawuna game da datse ƙafafu. Kayya, ai hakan na faruwa sai sarki Raban ya yi umarni daga baki ɗaya jama'arsa da su afka wa jaruma Mira. Kayya, wannan shine babban kuskurensa, domin lokacin da curin dakarun miliyan 10 suka yi ruri game da kwarara ihu, sai suka yi kan Mira a fusace. Kayya, ai a tare kuma a lokaci guda dakarun zumunci suka rabka ihu, sannan suka zare takubba suka daidaita sahu da Mira, sannan suka fita a guje suka faɗa ma dakaran sarki Raban da sara da suka. Ho ho, ba kyau ba daɗi, maza maganin maza. Ainihin sadauki Amirul Jaishi ya riƙa faskare kan makiya kamar mai fasa kwakwa, dandala ƙasusuwa yake kamar mahauci da ƙashi. Sarki Lukman ya riƙa jiriya da kankanin makiya yana musu kisan gilla, inda ɗaukacin dakarun zumunci suka riƙa sauke ma makiya balbalin bala'i. Yaƙi ya ƙazanta, baƙin gumurzu ya ci gaba da wanzuwa tsakanin dakarun zumunci da dakarun sarki Raban. Ƙura turnike ilahirin gari, ihun mazaje cika kunnuwa mutane, gimbiya Ila ta riƙa farautar rayukan mazaje tana ingiza su lahira. Duk inda ta sa gaba mutuwa ake yi. Shi ko Yarima Lilwan sai ya riƙa amfani da wasu ƙananan wuƙaƙe yana farke maƙoƙarin maƙiya. Kayya, fitina ba kyau, tabbas masifa a kwance take, kuma Allah ya tsine wa mai taso ta. Domin kisan ya yi yawa, ɓarnar rayuka ya ƙazanta, bisa tilas dakarun ƙasar Shak suka ja da baya, jini ya ɓata ko'ina, ga mazaje nan kwance kamar kiyashi matattu, ga wasu a karere, wasu sun rasa hannaye, wasu an tsire musu idanu, inda wasu baki ɗaya ƙafafunsu aka sare. Hankalin sarki Raban ya ɓaci, ya kalli tarin gawawwakin jama'arsa birjik a ƙasa, sai ya kwarara ihu a ƙarshe ya murtuƙe fuska, sannan ya ƙare ma dakarun zumunci kallo, sai kuma ya bushe da dariya kamar zararre. Ya yi dakarun zumunci ya ce, kai tsinannu tambaɗaɗɗu, lallai ku ba mutane ba ne, annoba ce mai fasa gungun al'umma. Amma a bisa kisan jama'a ta da kuka yi, tabbas a yau kuma za ku mutu. Ya daga murya ya ce, ina rantsuwa da farfaran mahaifina, kaf sai na kashe ku. Kawai sai ya sabi suburbuɗa. Kawai sai ya fara ambaton wasu kalmomin tsafi, ya kama kumbura yana girma yana faɗi. Al'amarin ya tsorata kowa, domin tsananin kumburan da sarki Raban yake yi yana dab da fashewa ne. Can sai ya bindiga ta sai fashe, ho ho ho, tsafi gaskiyar mai shi. A yana tarwatsewa sai ga wasu jaruman fama su 12 sun bayyana, dukkaninsu kamanninsu ɗaya da sarki Raban. Suna cikin baƙar ɗamarar yaƙi, sun yi jugum kuma sun yi girgija kamar wasu shaiɗanu.
A tare kuma a lokaci guda dakarun nan iri ɗaya masu kamanni ɗaya suka kwarara ihu gami da zare takubba suka yi kan dakarun zumunci, suka afka musu da yaƙi mai tada hankali. Tabbas a wannan karan dakarun zumunci sun ji sauyi, domin sun sha matuƙar wuya da hatsabiban mutanen nan, domin sun gallabe su sun kuma takura musu, har ma sun yanki Sarki Lukman da jaruma Mihal. Ko da Boka Barnuhu ya ga al'amarin zai kwaɓe, sai ya tsala ihu, sannan ya saɓi sambatu irin na manyan matsafa. Yana sambatu ya kalli gilmawar dakarun nan 12 masu kama da Sarki Raban. Ai sai ya lura duk cikinsu irin yaƙi ɗaya suke yi, kuma ba sa iya aikata komai sai wani guda ɗaya a cikinsu ya motsa, wanda kuma shi ne ke kafsa yaƙi da Sadauki Amirul Jaishi. Kawai sai Boka Barnuhu ya ɗaga murya ya ce, "Ya kai Sadauki Amirul Jaishi, lallai ka sani kai ne za ka kawo ƙarshen wannan yaƙi, domin kai ne kake fafata yaƙi da Sarki Raban, shawaran duk tasirin tsafi ne kawai." Aiko da Sadauki Amirul Jaishi ya ji furucin babban boka Barnuhu, sai ya kwara da ihu ya fara sauke ma Sarki Raban masifar yaƙi salo-salo. Nan take ya ƙuntata Sarki Raban, ya takura shi, ya gallabe shi, ya toshe mai duk wani ƙofar tsira. Tun yana iya kai sara har ya kasa, sai dai ya mai da martani, kuma baki ɗaya su ma dakarun masu kama da shi sun kasa aikata komai. Ana cikin wannan yanayi ne Sadauki Amirul Jaishi ya kwarara ma Sarki Raban wani wawan sara a gadon baya. Bayan ya dare sannan ya ɓarke da jini. Tsananin masifar zafin sara, sai ga Sarki Raban ya saki takobinsa, baki ɗaya dakarun masu kama da shi suka ɓace. Sadauki Amirul Jaishi ya sa kafa ya banke Sarki Raban, ya sama ya faɗo ƙasa, ya yi yunƙurin miƙewa amma ya makaro, domin tuni dakarun zumunci sun kewaye shi, kowannensu na riƙe da takobi. Tilas ya miƙa wuya. Boka Barnuhu ya ce, "Ai kama kala, lalle ko da mun ƙyale ka a raye, to nan gaba za ka haɗa kai da maƙiyanmu domin ku yaƙe mu." Boka Barnuhu ya ɗaga murya ya ce, "Mazaje, ku sauke mai ajalinsa." Take suka sanya takubba suka mai ruwan takubba, nan tasa ta ƙare. Sarauniya a cikin 'yar mama ta rungume yaro Karib ta ce, "Ka daure yaro, lallai da mu da kai azzaluman sarakuna ba za su bar mu ba, kuma mu ma ba za mu bar su ba." Ta ina ta ce, "Lallai ba za mu huta ba har sai mun kai sarƙan ajali bangon duniya." A wannan gari dakarun zumunci zuwa kwana 2 har da yaro Kairub. A kwana 3 suka shirya suka bar garin suka nausa kudancin duniya, inda Kairub ya ɓace musu a dokar daji. Ya yi matuƙar nisa a tafiyarsa, inda ya shiga wani daji mai ɗan karen kyau. Rairayi ne ƙasar yankin, sannan akwai manyan itatuwa dogaye, ga ƙoramu ko ta ko'ina. Wata iska mai daɗi tana kaɗawa a hankali tana ba da nishaɗi. Kairub ya ci gaba tafiya a cikin wannan rairayi har ya riske wata ƙatuwar fadama mai ɗauke da kayan marmari kala-kala, nau'in mangwaro, ayaba, inibi, kashu, abarba, gwaiba da dai sauransu. Ga kayan itatuwa masu daɗi. Kai tsaye Kairub ya faɗa cikin fadamar ya kama cin 'ya'yan itace cikin shauƙi. Kwaɗam sai ya ga wani ƙaton tanti, kawai sai ya shige danƙari. Ai sai ya ga wani ƙaton teburi cike da kayan daɗi, soyayyun naman kaji, tsuntsaye da sauran dabbobi, ga nau'in irin kowane abinci. Tuni yawun Kairub ya tsinke, dama an daɗe ba a haɗu ba. Kawai sai ya haye kujera, irin kayayyakin nan da ci tamkar dama shi aka aje ma. Idanunsa a rufe, ya ci wannan ya ci wancan. To a lokacin ne wasu yara suka shigo tentin su bakwai, dukkansu shekarunsu ba su wuce na Kairub ba. To jama'a, anan za mu dakata a cikin littafin Bangon Duniya, littafi na uku na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ne shirin Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun baku lafiya.